Jama'a, Assalamu alaikum masu kallo da bibiyar kafar sadarwa ta Mobile Media Crew, kafar da ke yada labarai da shirye-shirye a kafar sadarwa ta zamani. Sunana Ibrahim Kabir Jani, kamar yadda aka saba ni zan jagoranci shirin Faɗi Ra'ayinka. Shirin Faɗi Ra'ayinka shiri ne da yake bawa al'umma dama domin zuwa su tofa albarkacin bakin su akan wasu abubuwa da ke ci masu tuwo a ƙwarya. A yau shirin ya samu bakoncin shugabannin ƙungiyar 'yan kasuwa na ƙaramar hukumar Jibiya akan irin abubuwan da ke faruwa tsakanin 'yan kasuwa da al'umma. Shirin ya samu bakoncin shugaban 'yan kasuwa Alhaji Kwastam, shugaban ƙungiyar 'yan kasuwa na ƙaramar hukumar Jibiya, sai kuma sakataren ƙungiyar wanda ake kira da Alhaji Kabir Bishir Gado. Barka da zuwa.
Yawa.
Barka da zuwa. Ranka daɗe, bari in fara da kai a matsayinka na shugaban 'yan kasuwa. Abubuwa suna faruwa tsakanin ƙungiyar 'yan kasuwa da kuma, ko in ce 'yan kasuwan ƙaramar hukumar Jibiya da hukumar hana fasakwabri ta ƙasa, wanda abin yanzu za a ce ya kai sato kasa katse. Ko me za ka iya cewa dangane da hakan?
Na'am. A'udhu billahi sami'ul alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh.
Alaikum assalam.
Da farko ina magana ne dangane da abubuwan da ke faruwa wanda wasu suka shiga cikin kafafen watsa labarai suka yi, suna ta faɗin albarkacin bakinsu dangane da ƙungiya ta 'yan kasuwa da jama'ar hukumar kwastam ko jami'an tsaro baki ɗaya tsakanin Jibiya Katsina. Lalle a alal haƙiƙa wannan matsaloli ne wanda mun daɗe muna fama da su, kuma sanin kowa ne sun faru da yawa. Amma abinda suka zo suna ta faɗa dangane da cewa ƙungiyar 'yan kasuwa ta samu haɗin kai da jami'an tsaro don a cutar da al'ummar mutanen ƙaramar hukumar Jibiya, wannan ƙarya ne, ba gaskiya ba ne. In ka akwai mai tabbaci na shaidar an samu haɗin kan, ya kamata ya fito kowane ne ya bayyana shaidar shi inda ya samo labarin cewa shugabannin ƙungiyar 'yan kasuwa suna da haɗin kai da wani jami'an tsaro don a cutar da al'ummar shiga da fice na ƙaramar hukumar Jibiya. In kuma babu, ya kamata kuma masu yi su san me suke yi, domin lalle in aka ci gaba da yin wannan maganganu mara tushe, to za mu iya garzayawa ga hukuma a kotu don mu ɗauki mataki, don mu ba mu san wani abu ba wanda aka samu haɗin kai. Da abin da muke yi, 'yan kasuwanmu da su muke kai da kawo sun san abin da aka yi, kuma sun san irin faɗi tashi wanda muka yi dangane da mu samu hana wannan abu baki ɗaya. Amma abin ya ci tura ya kare mu, saboda mu ba hukuma ba ne. Hukumar kwastam kuma ƙasa ta sa su, da abin da suke yi sa su aka yi, ba mu ne za mu iya tilasta su ba, ba za mu iya hana su ba. Ba mu da wani mutum jami'in tsaro wanda muka haɗa kai da shi don ya cuci wani mutumin ƙaramar hukumar Jibiya. Ba mu san shi ba, amma wanda duk ya san shi ya fito ya bayyana mamu, wane ɗin nan ya ce mun haɗa kai da shi don a cuci mutane, ko ya samu kuɗi ya bamu, ko don ya samu kuɗi ya ba wani, ko mun ɗora wani gate, to a gaya mamu. In kuma babu, wallahi wanda duk yake bayyana, wanda ya ruha mu asiri kuma Allah ya tona mai asiri. Wanda duk ya ruha mu asiri kan muna haɗa kai da wani jami'an tsaro wanda ya sani, to in ya ruha mu asiri Allah ya tona mashi nashi. Wannan shine takaitaccen bayanin da nake so in yi. In akwai hujja ko magana mai tushe, to a fito a bayyana mana. In kuma babu, to a daina haɗa ƙungiyar 'yan kasuwa ta ƙaramar hukumar Jibiya da abin da ke faruwa ko da abin da ake damuwa da shi. Wannan shine takaitaccen bayani. Assalamu alaikum.
To alhamdulillah, mun gode. Alhaji Kabir Bishir Gado, gare ka a matsayinka na sakataren ƙungiyar 'yan kasuwa ta ƙaramar hukumar Jibiya, ko akwai wata hoɓɓasa da ita ƙungiyar 'yan kasuwa ta yi a irin dambarwar da ke faruwa tsakanin hukumar hana fasakwabri ta ƙasa da su 'yan kasuwa waɗanda ke Jeka Kadawa ƙaramar hukumar Jibiya?
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala Muhammad wa ali tabi'i wa ali tayyibin tahirin wa bihi nasta'in. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barkatu. To da yake su zantuka ire-iren waɗannan suna sha faruwa mabambanta. Amma wanda ya ba mu mamaki shine na kwana-kwanan nan, wanda ya zama na cewa al'umma ta malamai sukan hau mumbari da wasu muhallai su riƙa maganganu wanda Ba a iya samun tushe ba ko asali na inda aka samo maganganun ake danganta shi da ita wannan ainihin ƙungiya ta 'yan kasuwa, wanda ta yi hoɓɓasa a ma lokuta mabambanta a muhallai daban-daban. Tun lokacin da ya kasance an samu dama ta wannan jeka ka dawo din kuma da aka buɗe boda, mun taru ba mu kaɗai ba da dukkan sauran wanda nauyin al'umma ta hau gare shi, mun je mun tunkari controller akan cewa to tunda an samu buɗe hanya, da Allah takardar nan a jaye ta. Dukkan su waɗanda aka halarci wannan zama tare da su, har da shugaban ƙaramar hukuma, har da kuma shugaban ainihin boda drill, controller na custom. Ya zama da cewa shi kuma shugaban custom ya ce wannan takarda ba ta jayuwa kamar yadda aka ba su oda a Abuja, sai an ba su oda a Abuja sannan su jaye ta. Muka nemi sauƙi a zangon ma al'umma Jibiya masu jeka dawo na bisa hanya, ya kuma ɗauki alƙawalin lalle zai yi wannan, kuma mun gani an yi ɗin a lokacin wani ainihin assistant controller ko kuma mu ce OC operation wanda ake kira Iliya, wanda shi ya zo ya kira OC OC na bisa hanya, ya musu ya buƙaci cewa duk abin da ake yi a rage a sakonta ma al'umma masu jeka ka dawo na 'yan kasuwa ƙaramar hukumar Jibiya. Wanda shi kuma ta janibin controller, shi ma na ɓangaren boda drill, shi ma mun je mun nemi wannan korafin, kuma shi ma ya yi ya jaye duk ainihin motocin shi da ke bisa hanya, wanda har muka je wurin shi godiya ce, kun ga abin da aka yi, ce ya ce mota ɗaya kawai na bari. Banda wannan kuma mun taɓa tafiya muka je muka samu, duk da yake ba da ni ba aka tafi, amma ciyaman tare da rakiyar Alhaji Sanusi Moba, AS Moba, sun je sun samu kwamishina na 'yan sanda saboda 'yan sanda da suka yi wata a bisa hanyar nan. Aka kai mai korafi a wancan lokacin, shi ma kwamishinan ya hada tare da mataimakin shi suka hau mota suka biyo hanya. Duk inda suka ga dan sanda sukan tsaya su ce wa ya saka. To aka gyara, aka yi washing out din hanyar nan a kusan ko ina ga kusan a ce kwana 2 suna bin hanya. Bayan kwana 2 ko sati ɗaya kuma jami'an 'yan sandan nan suka ƙara dawa suka cika hanya, suka ƙara bibiya, har ya kai dai ya ce musu dai da Allah dai su yi haƙuri da abin da kawai suka gani. Haka aka gaji, kuma haka ake ta yi, kuma ake ta haɗu tashi dan ganin samun sauƙi ga ɗan kasuwa wajen saye da sayarwar shi. Kuma lokuta mabambanta su kansu 'yan kasuwa masu jeka da fice sukan kirawo mu cikin dare, babu lokaci, ƙarfe 1, ƙarfe 2, su kansu sun sani ga su sun samu matsala, mu zo mu shiga tsakiya, mu baro gidajenmu, mu zo mu yi maganganu, mu samu gamsar da juna, ya kasance sun kama hanya sun tafiye su. Har akwai lokacin ma da wasu J5 yan provision da suka taho, a yi masa takarda, mun ba da, a yi ba a yi ba, mun ba da, a yi ba, kwana 2 muka ce to su taho wasu, suka taho wasu, aka kama su, aka kai su har gidan kwastan din. Kuma muka bibiya muka je, haka muka tai tare da su, 'yan kasuwa sun sani, masu motocin sun sani, haka muka je kuma cikin taimakon Allah aka kula da mu, aka ji magana mu, kuma aka ba motocin nan muka taho da su. To ire iren waɗannan abubuwan dai na taimakon juna da ƙarfafawa suna faruwa ba su da adadi. A cikin takaitaccen lokacin nan ba za mu iya kawowa mu ce gashi kaza. Abin da muke fata wanda muke yi, Allah subhanahu ta'ala ya saka mu da duk abin da muke yi, inda kuma muka gaza Allah subhanahu ta'ala ya cike mana. Amma al'umma ta riƙa yin adalci, duk lokacin da ta ji hagu ta ji dama, sai ta tsaya tsakiya ta yi adalci. Amma abin da yake ba mu mamaki, a lokacin da mutum ya ji zance sai ya kasance ya hau mimbari ko ya hau social media, ka yi rubutu ko ka yi furucin baki wanda baka san abin da ke gudana ba a ciki, baka yi adalci ba. Muna tunanin adalci ga malami muke tunanin mu same shi, saboda shi ke da sani, sai da ke da ilimi, kuma shi ne ya san addini, kuma ma har ma ake cewa su ne magada annabawa, kuma su ake so a samu kyakkyawan koyi a tare da su. To amma sai ya zama na cewa an kasa samun irin wannan. To wannan abin shine ci mana tuwo a ƙwarya, muka ga cewa to mu ma bari mu bi ta hanyar da za mu isar da sako, al'umma ta gamsu ta fahimta, sai ta yi adalci. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barkatu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. To al'umma, a nan muka kawo ƙarshen tattaunawa tamu tare da shugabannin ƙungiyar 'yan kasuwa na ƙaramar hukumar Jibiya da muka tattauna da su akan irin dambarwar da ke faruwa tsakanin 'yan kasuwa da hukumar kwastam. Ranka daɗe, mun gode da wannan ziyara da kuka
To masha Allah, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh.
Masu kallon mu, kar ku manta za ku bibiyan mu a shafukan mu na sada zumunta, Facebook Mobile Media Crew, ko kuma shafin mu na Twitter Mobile Media Crew, ko kuma shafin mu na yanar gizo www.mobilemediacrew.com. Ni Ibrahim Kabir Jani nake cewa mu zama lafiya.